Mallaka da kiranye. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, yau muna tafe da sirri na mallaka da kuma kiranye. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Idan dai aka yi wa mutum, insha Allahu zai ji babu wanda yake so sai wanda ya yi masa wannan sirrin. Kuma sirri ne wanda ana yi wa mace, ana yi wa namiji, kowa ana iya yi masa. Ƙwarai da gaske. Yadda abin yake, ana rubuta wannan wato ayoyi a jikin farar takarda. Farar takarda ake samu mara zane, to a jiki ake rubutawa. Bayan an rubuta su, duk inda aka buɗa za a sa sunan wanda ake so ko wacce ake so. Amma ana so kamar yadda aka gani a jikin rubutun, a buɗa mimun ɗin kafin a sa sunan. In an sa sunan sai a rufe. To haka za a yi. Ana sa sunan nan kafin ya bushe sai a zuba karara. Garin karara sai a zuba shi a kan wannan sunan. To haka ake yi, yana bushewa shikenan sai a naɗe layar gaba ɗaya. In aka naɗe shikenan za a samu a kai ta ainihin ƙasan murhu inda wuta ba za ta cinye layar ba kuma wato zafi zai riƙa kai mata. To wannan haka ake so a yi. Indai an yi haka to insha Allahu kuma sai a zo a kama ainihin wuridin makisina fihi abada, makisina fihi abada. Shi kuma ana yin wannan wuridi adadin sunan wanda ake so a mallaka. Adadin sunan wanda ake so a mallaka. Haka ake so a yi wannan wuridi. Ana yin wuridin kwana 7 ko kwana 9. To insha Allahu kafin lokacin za a ga yadda Allah zai jarabci wannan mutum da soyayyarka, zai da son ko kuma da sonki. Ko mace ko namiji kowa na iya yi. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.